Na faɗo far masana maulana. Farkon mafaɗi. Allahumma salli ala ga wanda ya fi gaban madadi. Wanda kake cewa zuwan mu kaushi ne sanadi. Sa matsayi da yawa shi da ya badi. Dole a duka mai yaban ne aikin darasa a kirjina. Farkon mafaɗi. Ku taya ni mu je duba, akwai kamar sa ku duba mu. Babu. Wanda kun ce babu ba. Babu. Akwai kamar annabi? Babu. Kan ku faɗa babu, babu ka gama amsa mu. Annabi dai shi ne, shi ke bani ya ƙara mu. Ka jarin kyauta ba na biyan ka a bayarwa maulana. Wata rana ce ta Laraba ku da sassafe, sai na ga an doko gida na ce waye a tafe. Buɗewar ƙofa shi na gani yayyo ya fi. Wane ne? Profesa, Malam, masoyin annabi, Profesa Hafiz Abdallah, bai yin yabo ga Muhammadu na. Na gama buɗewa ya rungume ni yana cewa a abin da yake ta faɗa cikin sana kuma rantsewa. Yana fadar bege, wallahi ka gama dacewa. Na ce masa kai mu shigo gida ka ba da batun lamari. Shigar mu cikin ɗaki ba wuya muka zazzauna. Na ce masa ya Hafiz, ba ni jin labari na. Ya ce fadar bege daren jiya kafin tashi na. Na ga Rasulallah abun faɗe sai da la'asara. Take na gyara zama, bai gushe ba yana cewa mursalai ne 300 a cikinsu da ƙarawa. Ga malakai a sama cikin sufa mai halkawa. Ga kujerar gwal a sama ana jiran saukar mahabu. Kujerar daga dama sai Tijjani yana a tsaye, a hagu na Barhama babu jirgin sufaye. Kowa ya ladabi ga da halin halaye. Farkon mafaɗi ita ce waƙar da ka yi waɗa. Ran da ka zo ƙarshe cikin yabon mai kyan yanayi, zance kuma ya ƙare, rungume ka Rasulu ya yi. Badar ka ta faru baramana a cikin yanayi, shi ya karɓi safiƙar na ya ɗora begen an. A hafizu mai ya faɗa.
Farkon mafaɗi karatu ne a saman ilimi.